Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ƙasar America ce ke ɗaukan nauyin 'yan Boko Haram, kamar yadda ɗan majalisar dokoki na ƙasar America ya faɗa.
$7 million annually, plus the shipments of cash funds madrasas, ISIS, Al Qaeda, Boko Haram, ISIS Khorasan, terrorist training camps. That's what it's funding. If you think
Kamar ku ji da kunnen ku ya faɗa fa, ya ce akwai dala miliyan 697 da ake fitarwa duk shekara da ake tura ƙungiyoyin 'yan ta'adda, cikin su har da madarasas, ISIS da kuma ƙungiyar Boko Haram. Wannan shi labarin da yake can a duk Najeriya a halin yanzu, kai duk duniya ma. San ba lallai ma a bar shi kowa ya ji wannan labarin ba, da haka ku share din shi kowa ya san me ke faruwa. Idan ba ku manta ba, Christopher Musa interview da ya sati 2 da suka bata fa ya faɗi magana makamancin haka. A inda yake cewa yake zargin fa ƙungiyoyin NGO ɗin nan fa da ƙungiyoyin ƙasashen waje fa su suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. A cikin bayanan suke cewa fa sun sha kama 'yan ta'adda a Najeriya, suna kama su da kuɗaɗen ƙasar waje, bugu da ƙari da bindigogi na ƙasar waje, wanda na farko 'yan ta'addan nan ba su da karatu da ilimin da su iya zuwa su yi oda waɗannan abubuwan da ƙasar waje har a shigo musu da su wani hanya. Daga da sunan wannan ɗan majalisar Scott Perry, ku je ku duba bayanan inda ya ce waɗannan 'yan ta'addan ba suna samun kuɗaɗen su ne fa ta ƙarƙashin wannan ƙungiyar ta USAID. Wannan dai USAID ɗin da take da taimaka 'yan gudun hijira idan an kore su daga gidajensu fa. To kamar yadda shugaban majalisar dokoki na ƙasar America ya faɗa bai ce ba ita take turo wa 'yan Boko Haram makamai. Kuma duk waɗannan abubuwan da ya faɗa fa ya faru ne lokacin mulkin Joe Biden da kuma Obama. Waɗannan shugabannin ƙasa ne suke mulki a Najeriya lokacin Joe Biden da kuma Obama? Ku ce mun Jonathan da Baba Buhari, sai kuma Baba Bola da ke kan mulki yanzu. In ba ku manta ba kuma, Donald Trump ya dakatar da USAID satin da ya gabata, wanda ya sa aka dinga zanga-zanga. Kuma da USAID ɗin da kuɗi ake zargin kuɗi yana shiga cikin tafiya yana shiga aljihun 'yan ta'adda. To amma ba abin tambaya a nan shine, shin ya kuka ji da wannan labari ya riske? Ko me ra'ayinku akan wannan zargi da wannan ɗan majalisa ya faɗa? A ƙarshe dai, ya Allah, duk wanda ke da sa hannu akan tashi hankali da rashin zaman lafiya da ci bayan da ƙasar nan Najeriya take cikin shi da kuma Afirka baki ɗaya fa, ya Allah ka tona masa asiri ka mana maganin shi. Bara ku ji abin da yake faɗa da kunnen ku dai full, kada ma ku ji an katse muku.
Because your money, $697 million annually, plus the shipments of cash funds madrasas, ISIS, Al Qaeda, Boko Haram, ISIS Khorasan, terrorist training camps. That's what it's funding. If you think that the program under Operation Enduring Sentinel entitled Women's Scholarship Endowment, which receives $60 million annually, or the Young Women Lead, which gets about $5 million annually, is going to women who, by the way, if you read the Inspector General's report, is telling you that the Taliban does not allow women to speak in public. Yet somehow you're believing, and American people are supposed to believe, that this money is going for the betterment of the women in Afghanistan. It is not. You are funding terrorism, and it's coming through USAID. And it's not just Afghanistan, because Pakistan's right next door.
Wanda ta ƙarshe yana magana akan cewa fa ana yaudarar 'yan Amerika, ana amfani da kuɗinsa, ana amfani da sunan USAID, wato taimakon ƙasar Amerika, ana kawo waɗannan ƙasashen, amma ana biyan 'yan ta'adda da kuɗin ne a cikin zargin da ya faɗa.